Ya nemi kotu ta yi wa ɗansa na cikinsa ɗaurin rai da rai a jihar Kano. A biyo mu a cikin shirin domin jin cikakken labarin a tashar mu ta ARA Digital. Wani uba ne ya nemi a yi wa ɗansa ɗaurin rai da rai a jihar Kano. Mahaifin ya yi ƙarar ɗansa a gaban kotun shari'ar Musulunci da ke zamanta a Fage 'Yan Alluna a jihar Kano bisa damunsa da ya yi da sace-sace da kuma shaye-shaye. Mahaifin, wanda aka ɓoye sunansa, ya nemi kotun ta ɗaure ɗan nasa har illa masha Allahu. Mai gabatar da ƙara Abdul Wada ya karanta masa ƙunshin tuhumar, inda nan take ya amsa laifinsa. Alƙalin kotun, mai shari'a Malam Umar Ai Lawan Abubakar, ya ɗage sauraron shari'ar zuwa ranar 6 ga watan Yunin shekara ta 2024 don yanke masa hukunci. Al'umma da dama na tofa albarkacin bakin su dangane da wannan al'amari, inda suke ganin cewa lallai tura ta kai bango, duk ƙauna da take tsakanin ɗa da mahaifi amma ya ji baya da buƙatar ganin sa. Wala Allah kuma hakan zai iya zamantowa wani al'amari da zai kawo gyara cikin al'umma idan har iyayen suna ganin illolin da 'ya'yansu suke haifarwa cikin al'umma, gwara ya zamto sun ɓatar da su maimakon su ci gaba da cutar da al'umma. To da fatan dai Allah ya shiryar da matasanmu, Allah kuma ya ba iyaye ikon jagoranci kamar yadda Allah Subhanahu wataala ya ɗora musu nauyi. A biyo mu a cikin shiri na gaba domin jin wani sabon labarin a tashar mu ta ARA Digital.